Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 16. Da gari ya waye ko Karima ta ce za ta amshi Zahira da gyaran ɗakunan. Ummi ta ce ba su isa ba sai ta yi shi. Hakanan tana dingishi da komai ga bayanta da ya kage ta fito. Tana yi kuwa tana kuka babu mai lallashinta. Kuma a ɓoye don ko da wasa ta bari Ummi ta ji ko ta gani sai ta gane kuranta. Kuma duk tsawon kwanakin nan bata ƙara saka Mu'azzam idanta ba. Tun ranar da sai kura suka tafi, tun da Ummi ta mata kashedin nan bata taɓa bari sun haɗu ba. Ko tana ɗakin sukari wani ta bi buɗe gyar za ta taso ta koma ɗakin ta kulle, domin ta san tsawon Ummi za ta aikata yankatan da ta ce. Dan ta lura wallahi Ummi ba ta da imani ko kaɗan. Shi ma ana shi ɓangaren bai ƙara saka ta a ido ba. Shi ya ma manta da ita san saboda a kwanakin yana ta wasu shari'u masu zafi. Bai ma da lokacin kansa, in ya fita tun safe sai dare yake dawowa. Yana dawowa abinci yake ci ya shige ɓangaren sa, yana aiki a system ɗin shi. Yana gama sai bacci. Gari na wayewa wata rana ko karya ba yake ficewa. Shi yasa hankalinsa bai kawo tunawa da wata halitta Zahira ba. Yau ɗin har fita ofis sai ya yi, har ya fita ofis sai ya mantuwa wani fayil. Dole ya sa wuta ya dawo da shi, ya shigo falon a gaggauce ya shige ɓangaren sa, ya ɗauki fayil ɗin. Ya fito kenan, ita kuma ta fito daga ɓangaren su Karima za ta shiga ɗakin ta. Kawai ta ji ta banga ta hannun mutum, har abin da ke hannunsa ya watse a ƙasa. Cikin rawar jiki ta duka tana tattara fayil ɗin, hannunta na rawa. Sai da ta gama haɗa duka ta ɗago ta miƙa mai tana faɗin cikin muryarta, "Ka yi haƙuri." Lokacin da ta ɗago da kanta tana kallon sa, idan su suka haɗu wanda lokaci ɗaya gaban su ya faɗi. Tana ganin shi jikinta ya fara rawa, ta tuna da kashe da Ummi, kawai sai ta juya ta kalli sama. Suka ko haɗa ido da Ummi wadda ke tsaye hannunta ɗaya sakale da matattakalan benen, ɗaya kuma ta riƙe kugunta da shi. Ai da azama Zahira ta wurgar da fayil ɗin da take miƙa wa Mu'azzam wanda ya suman tsaye, ta rintuma ɗaki da gudu har da saka makulli. Mu'azzam da ke tsaye bi ta da kallo, lokaci ɗaya kwakwalwarsa ke hasko masa fa. Wannan fa ita ce matarsa da aka ɗaura masa aure daga Maiduguri. Gabansa ne ya faɗi lokaci daidai, tuna bai taɓa tambayar lafiyar ta ba, ballantana ma ya duba ta ko so ɗaya. Ya ga ya take rayuwa a cikin gida. Kansa ya dafe yana fatan kada Allah ya kama shi da laifin da ba laifinsa ba ne. Ganin yana tarantuma da gudu ne ya bashi mamaki, ko shi take tsoro. Tunanin hakan ne suka yi sakin wani siririn murmushi wanda bai san dalili ba. Ummi da ke tsaye ta yi suman tsaye, shi ya sa ta fara sakowa tana faɗin, "Ma'azzam ne ya dawo da kai bayan ka fita zuwa ofis?" Ta faɗa tana sakar mai idanuwanta. Jin muryarta sama ya saka ya kalli inda ya ji maganarta. Ha kawai ya ji gabansa ya amsa, don Ummi ta mishi irin wannan, in dai ta mishi irin wannan kira to ba alkhairi ba ne. Ƙarasowa ta yi lokaci ɗaya tana kafe shi da ido. Saurin basar waye da razanar da yana faɗin, "Wallahi Ummi, wani fayil na manta. Shi ya dawo da ni," ya faɗa yana ɗaukar fayil ɗin. Kallon shi ce kamar za ta kula sai kuma ta fasa. Kan kujera ta zauna ba tare da ta magana ba, shi ma ficewa ya yana faɗin, "Sai na dawo Ummi." Da ƙyar ta amsa mishi tana raka shi da ido. Zaira ko tana shiga ɗaki ta saki ajiyar zuciya lokaci ɗaya kuma tana sakin murmushi. Daga tana san da ta mai wurgi da fayil saboda tsoron Ummi. Kan kujera ta fada tana lumshe ido tana tuno fuskar Ma'azzam lokacin da ya saka mata idanuwa yana kallon ta. Ba ta son kallon idanuwansa saboda suna rikita ta ainun. Ƙara gyara kwanciya ta tana lumshe ido har bacci ya kwashe ta bata sani ba. Sai wajen azahar ta farka gabanta na faɗuwa ko Ummi ta neme ta. Sallah kawai ce ta fito falon. Ila kuwa da Ummi ta karo a zaune a falon. Cikin rawar jiki ta zube tana gaishe ta, Ummi ta bi ta da kallo mai kama da harara. Kafin ta ce, "Dama kina ciki tun ɗazu, uban wa kika baro sauran aikin?" Saurin cewa ta, "A sallah na shiga ne Ummi," ta faɗa zuciya tana tsinkewa. Tsaki ta yi kanta kau da kanta. Ganin haka yasa Zahira miƙewa ta wuce kicin.
Ummi ta bi ta da kallo, wani takaici na kulle ta, kamar ta tayi ta shaƙo ta take ji. Gyara zama ce tana faɗin, Allah ya isa Shatima, cuta fa. Cuta kamu an gama cuta ta. Ranar ma tare suka wuni da Karime. Sai da magariba ta sannan ta tafi ɗakin ta, ta ɗaura alwala ta sallah, da yake ta ci abinci da su. Kallo ta ɗanyi kafin a kira isha'i. Tana idarwa ta bi lafiyar gado saboda ta gaji. Washe gari ta kama Friday ke tun jiya Ummi ta faɗa mai yau Zaria za ta duba Hadiya da kuma yi mata bangajiyar biki. Tun safe ta kammala shirinta, Usha ya ma waya kan ya zo ya kai Ummi, da yake yau ba zai fita ofis ba. Har Ummi ta tafi, Zahira na ɗaki ba ta sani ba, domin tun da ta tashi sai sallah asuba ta koma wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta, wanda ta kasa tashi sai wajen 9 ta farka. Tana salati, gabanta ne ya faɗi saboda tsoron Ummi. A gurguje ta wanka, ta saka riga da siket na wani lajja da baki, hijabinta ta saka ta fito falon. Ganin ba kowa ya saka ta simi simi ta wuce ɗakin su Karime. Suna ganin ta suka hau gaishe ta. Amsa ta yi tana faɗin, yau na makara. Allah ya sa Ummi ba ta neme ni ba. Kallon ta Karima ta yi kanta ta sa kurmin ki a ta yau Ummi. Tafiya ta yi Zariya ta je tun safe. Wata siririya ajiyar zuciya Zaira ta sauke, ranta ya mata sanyi. Sai ta ji ta samu nutsuwa, nan ta shige cikin su suna hira. Tashi ta tawo sama ta gyara wa Ummi ɗaki kafin ta sauko ta fara ƙoƙarin gyara falon. Tana cikin goge tibin da ke jikin bangon falon ne ta gyaran muryarsa, wanda ita tuni ta ba da amanna ga aikin da take. Saurin juyowa ta yi sai ta ci karo da shi cikin riga da wando. Deep blue, kansa babu hula, kafafuwansa ma takalmi ne buɗaɗɗe. Hannunsa sanye da agogo. Duka idanuwansa ya sakar mata yayin da duka hannuwansa ke cikin aljihun wandonsa. Ganin ya tsaya na kallon ta yasa ta saurin duka tana faɗin, ina kwana ya Mu'azzam. Kallon ta ya cike da mamaki kan ce, wa ya sa ki yin wannan aikin? Ya faɗa muryarsa na nuna alamun bai ji daɗi ba. Dukar da kai ce kafin ta ce, ni na sa kaina, ta faɗa cikin dakewa. Ƙura mata ido ta saurin dukar da kai saboda yadda take jin idanuwansa a kanta. Ɓata rai kafin ya tako zuwa kan kujera. Zama ya yi ya kwala ma Karime kira. Da ƙarfi ya yi cikin muryarsa, Karime da ke ɗaki ta amsa ta fito jikinta na rawa. Ganin Zahira durƙushe a gaban Yallaɓai ya sa jikinta ya fara rawa. Ita ma durƙushewa ce tana faɗin, gani ranka ya daɗe. Allah ya sa ba laifi ne ba. Kallon ta ya fuskarsa babu wasa ya ce, babu wa ya saka yarinyar nan goge-goge? Ya faɗa yana kallon ta. Dabarbarcewa ta yi ta ɗago tana kallon Zahira wacce ta yi mata wuki-wuki da ido. Dukar da kai ta yi kafin ta ce, a'a ni fa na saka kaina ko mama. Ta katse Karime lokaci ɗaya tana kifta mata ido. Karima ce ta ce, i haka ne, ita ta sa kanta, wai ta gaji da zama haka. Ta faɗa tana dubar da kai saboda ba ta son kallon fuskar Yallaɓai, balle ya gane ke ƙarya. Shi ko tuni ya gano su, har kifta mata idon da ta yi ya lura da su. Murmushin gefen baki kafin ya ce, oke, yanzu na ce ki karɓa aikin ki karasa, kuma daga yau kada ku sake bata wani aiki mai nauyi saboda ba ta yi girman da za ta ɗauka ba. Ya faɗa yana basarwa. Da ta Karima ta amsa kafin ta karɓi aikin ta fara karasawa. Shi ko wayarsa ya fiddo ya hau latsawa. Ita ko tana gefe kanta duke tana wasa da adon leshin da ke jikinta. Ta wutsiyar ido yake kallon taron shi yana mamakin wayo da kuma hankalin yarinyar. Ya sani sarai Ummi ce ta ba da umarnin ta dinga yin wannan aikin, amma har ta san ta rufe ba ta so ya ji. Lokaci da ya ji yarinyar ta burge shi matuƙa kuma ya yaba da hankalinta. Suna nan zaune jigon haka Karima ta gama abin da za ta yi ta fice. Ganin fita Kariman ya sa ita ma ta miƙe simi-simi za ta koma ɗaki. A zatanta baya kallonta, hankalinsa na kan waya. Kawai ta ya ce, ina za ki? Ai ban sallame ki ba. Dawo nan ki zauna. Ya faɗa still idan shi na kan wayar da yake daddannawa. A sanye ta dawo ta zauna amma kan nan nata a duke. Kallon ta yake ta wutsi ido tsab tsab lokaci da ya kare mata kallo. Doguwa ce siririya ba ta da ƙiba. Fuskar ta doguwa ce mai ɗauke da idanuwa matsakaita sai ɗan bakin ta daidai misali. Babu abin da ya fi burge shi da ita sai zanenta na bari-bari da ke gefe da gefen kumatunta.
Sun mai kyau sosai, har bai san ya shagala da kallonta ba, har sai da ta ji daga jikinta ana kallonta ta ɗago kanta karab suka haɗa ido. Ƙura mata ido ita ma sai ta ji ta kasa ɗauke idonta a kan shi. Tana ji kamar wani abu ke zagaye da duk ilahirin jikinta. Idanuwanta tuni suka fara tara ƙwalla. Lokaci ɗaya ta ji kamar ana mata waiwaye. Saurin kau da kanta ta yi, zuciyarta na tsinkewa. A ranta tana faɗin yana da kyau. Murmushi ya still yana kallon ta kan ya ce, ya kewar gida, na san kin yi kewar su ko? Cikin sanyin murya ya furta haka. Jin haka ya sa ta ɗago tana kallon sa kan ta ɗan murmusa. Amma ba ta yi magana ba. Kallon ta ya sake ya ga tana murmushi ita kaɗai. Shi ma murmusa ya sake ya ce, ina fatan yanzu kin daina kuka ko? Tunda nan ɗin ma gida ne, ga Ummi zani. Kuma ko me kike buƙata ki tambaye mu za mu yi miki, kin ji? Ya faɗa idanuwan shi na kanta. Ɗagowa ta yi ganin yana kallon ta yasa ta gyaɗa mai kai kawai tana ɗan murmushi. Mamaki ne ya kama shi, bai san sanda ya ce ba kya magana ne ko ni ne ake marowar muryar. Jin haka ya sa ta girgiza kai kafin ta buɗe baki ta ce ina yi mana. Ta faɗa kamar an sa ta dole. Jingina da kansa yi kan kujerar yana faɗin to ki dinga mun magana kin ji, ki riƙa buɗe baki kina magana. Ya faɗa yana lumshe ido. Ita kuwa bakinsa ta kura mai ido tana kallon yadda yake magana. Jin ba ta yi magana bai sa ya buɗe ido karakko ya kama ta tana kallon sa. Kunya ta kama ta, ta dukar da kai tana rufe idanuwanta. Shi dariya ma take bashi. Kallon ta yayi yana faɗin kina son makaranta? Jin abin da ya faɗa ya sa ta saurin dagowa lokaci ɗaya tana washe baki. Har haƙoranta suka bayyana tare da dimple ɗinta mai ƙara mata kyau. Shagala Ma'azam yi da kallon tsabar da kuma tsabar yadda fuskarta ta yi kyau. Masha Allah kawai ke furtawa, shi ma bai san yaushe yake kallon ta ba. Haka kurin yake jin daɗin kallon ta yana dariya. Makaranta ina so, ya za ka sani ne? Ta faɗa cikin nuna abin na ranta. Tsofiyar da kai kafin ya ce imana zan saki in dai za ki mai da hankali. A gida aji nawa kike? Ya faɗa yana kallon ta. Gyara zama ta yi kan ta ce SS1 nake kafin a cire ni. Ta faɗa cikin rauni. Kallon ta ya kafin ya ce me yasa aka cire ki? Kallon ta sai kafin idanuwanta su ciko dawa ta ce ba babba ne ya ce nan garin za a kawo ni ba, kuma wani za ka saka ni kowace makaranta nake so. Wai haka ta faɗa da sigar yarinta. Lokaci ɗaya tana goge hawayen da ya zubo mata. Jara kai yana faɗin imana zan saka ki makaranta insha Allah. Za ki yi karatu har ki gaji. Da kuɗi na kuma da aljihuna ne miki alƙawarin rayuwa mai inganci. Matukan kiya kasance mai haƙuri ga dukkan al'amura da za su gabato mana tsakanin ni da ke. Ga lalace mai da ido alamar bata gane inda ya dosa ba. Jinjina mata kai kafin ya ce kan ummina na san kin san komai ba sai na yi dogon zance ba. Na Allah ki haƙuri da dukkan abin da za ta yi miki. Na lokaci ne kuma ba na son kowanne ya zo. Kowa ya zo ki nuna mai abin da ke faruwa. Please and please ki rufe wannan sirrin mu nemo kaɗai. Duk da abu ta yadda abin da kika yi ɗazu ya tabbatar min ba za ki bani kunya ba. Ya faɗa yana kallon ta. Ga mamakin sa kayataccen murmushi ta sakar mai kafin ta ce in dai wannan ne kada ka ji komai. Ummi kamar ruwa take a gurina. Na abin da za ta yi min ba na ganin laifinta. Fata Allah ya sa ta canja ta gane gaskiya. Ta faɗa muryarta ta fara rawa. Kawai sai ga hawaye suna zubo mata. Kallon ta Ma'azam yana mamakin kaifin basirar yarinya. A shekarunta ba ta fuska yi kafin ya ce to me na kukan kuma? Kawai idan na tambaye ki, ke kuka baya miki wuya ne? Ko da yaushe kina cikin kuka, ya faɗa yana tsira mata ido. Girgiza kai ta hau yankicin ɗin sa da ke aljihunsa ya ɗauko ya miƙa mata. Yana faɗin kin ga share hawayenki, ba na son kukan nan. Daga yau. Karɓa ce tana share hawayen da shi. Kallon ta yake yana ayyana abubuwa da dama.